Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 38. Dama na ce da ke za mu je ne? Da langaɓe kai alamar magiya. Inna ko jaka ma sai na riƙe miki fa. Baki taɓa zuwa da ni Kano ba, haba innata. To ai biki shirya ba, wani zuwan ma je da ke. Ta dawo kusa da Rabi ta kwantar da kai a kafaɗarta ta ce inna, ai da ni zaki je ko? Ta kalle ta da gefen ido tana murmushi, ta ce eh, je ki shirya maza ki taho mu tafi. Da gudu ta nufi benen don ta je ta shirya, Baraka ta dubi Rabi ta ce kin san daɗewar da take yi a wanka kuwa? Ai sai mun kusan azahar ba mu tafi ba. Ta jiyo kafin ta gama hayewa benen, ta ce ba ma sai na yi wanka ba inna, riga kawai zan canzo. Kafin minti 10 ta sako tana ɗauke da wayarta, ta ɗauki jakar momi tana faɗin inna, bari na riƙe miki jakar, sai na sa wayata a ciki. Ta buɗe jakar ta jefa wayarta ta. Bayan ta rufe ta miƙa hannu ta ce Baraka inna, ke ma kawo sai na riƙe mana duka. A'a, ɗaya ta ishe ki, mu je kawai. Ƙarfe 6:15 suka ɗau hanya suna ta hirarrakinsu. Sai da suka shiga garin Kano sun kusa ƙarasa gidan ya Shafa, Rabi ta kira Mubarak a waya. Mu fa mun iso Kana, mun ma kusan gidan ya Shafa. Sai yaushe zaka taho? Ai ni ma ina cikin Kana, ba jimawa zan ƙaraso insha Allah. To sai mun haɗu. Ba ta yi mamaki ba da ta ji an buɗe gate mota ta shigo, ta san Baraka ce. Tana tsaye a kicin tana haɗa shayi tana wa mai aikinta bayanin abin da za ta yi kafin ta dawo. Ta ji sallama an shigo fala. Muryar Rabi ba ta yi kama da muryar Baraka ba, da sai ta ce Barakan ce. Nan ta bar haɗa shayin, cikin hanzari ta leƙo daga kicin. Tabbas Rabi ce, yadda ta ganta cikin walwala da ƙoshin lafiya, ta yi haske, sannan tana sanye da tufafi masu kyau, ta san lafiya ƙalau. Ba ta ma kula da Baraka da Zara ba, ta ƙaraso cikin sassarfa tana ɗaga hannunta sama, kamar mai shirin rungumar wani. Tana ƙarasowa ta kama fuskar Rabi kamar mai so ta tabbatar da wani abu. Ta kalle ta suka haɗa ido. Suka yi wa juna murmushi, sannan Rabin ta faɗa jikinta suna ƙwalla. Ta ce, Rabi! Tana ɗaga kai sai ta hango Baraka a bayan Rabin, da haka cikin gaggawa ta janye jikinta daga na Rabin. Ta kalli Rabin da har yanzu murmushi take da ƙwalla a idanta. Ta ce, wajen Baraka kika tafi kika ɓuya ko? Rabi da Baraka suka ƙyalƙyale da dariya. Ta share ƙwalla ta ce, to ba gani ba yaya. Ta ɓata rai ta harari Rabin, sannan ta juya ta harari Baraka. Ta sunkuya da kanta tana murmushi, ta ce, tuba miki ya Shafa. Sai a lokacin sannan ta kula da Zara da ke tsaye riƙe da jakar Rabin tana kallon abin mamaki. Ta ƙarasa ta kamo hannunta tana faɗin shigo ‘yata, zo ki zauna kin ji? Ta sake banka musu harara ta ce idan kun ga dama ku kar ku zauna. Suka kalli juna suka ƙunshe baki, sannan suka ƙarasa suka samar wa kansu wajen zama. Gaba ɗaya suka yi shiru. Zara ce ta karya shirin ta hanyar gaida yayi Shafa. Mai aikin da ta shigo da ruwa da lemo. Ta kawo ta ajiye musu. Yaya Shafa ta dubi Baraka ta ce yanzu dan Allah duk wannan lokacin tana wajenki? Amma kika dinga zuwa ana jaje da ke kina kallon mu muna kuka? Amma wallahi Baraka baki da tausayi. Ta sauka daga kan kujerar ta tsuguna kusa da gwiwarta ta ce tuba nake ya Shafa. Wallahi ita ta ce kan na faɗa. Ta kawar da kanta ba tare da ta ce komai ba. Ita ma Rabin ta sauko ta tsuguna kusa da Baraka ta yi fuskar tausayi. Ta ce ya Shafa dan Allah ku yi haƙuri. Insha Allahu ba za mu sake ba. Ai shi kenan, Allah ya shirye ku. Tunda ku dai ba za ku girma ba. Allah ya ji kan baffa. Dama ya ce Rabi da Baraka idan abin kirki za ku yi tare za ku yi, in ma na tsiya ne tare za ku yi, babu mai kwaɓar wani. Ai shi kenan. Suka zauna na akan kafet ɗin. Jimawa kaɗan ya Shafa ta dubi Rabi. Ta ce yanzu ke ko tausayin yaranki baki ji ba? Ta dube ta kwalla na cicciko mata ido, tana murmushi ta ce na ji tausayin su mana yaya. Amma tuna ne ni ɗin babu mai tausayi na, idan ban tausaya kaina na kwatarwa kaina yanci ba. Da azumi fa, a gaban yara da matarsa ya dube ni ya ce wai na bar masa gidansa. Har da cewa yanzun nan. Yaya aiko mai aiki ce ta shekara 30 tana maka aiki, ba ta cancanci wannan korar ba. Ta jinjina kai, ta ce haka ne kam. Amma dai aida sai ku sanar da mu, sai ku faɗa mana inda kike. Ba ku bar mu muna ta bulayi a duhu ba. Ta yi murmushi, ta dafa yaya Shafan ta ce to ba gani ba yanzu yaya. Ita ma yaya Shafan ta yi murmushi, ta ce haka ne, amma kuma kin ba mu kashi gaba ɗayan mu. Shi ma Usman ɗin yana nan, jiya da na gan shi duk ya fita hayyacinsa, sai ka ce wanda take tsoman shayi da shi. Daidai nan Mubarak ya shigo falon da sallama. Kafin a amsa sallama shi ya kalli Baraka, ta tuntsire da dariya. A'a, ƙanina ka ƙaraso? Ya dubi ya Shafa ya ce yaya.
Kin san Allah? Ba dan auren baban Ummi da yake kan matan nan ba, da sai aman fuskaren bishiya na zane ta da shi, ko kuma in zane su ne ma zan ce? Suka yi dariya, ya ƙara so ya zauna kusa da Yaya Shafa. Ta dube shi ta ce, wai sun gaya maka zuwan su? Ai jiya da yamma suka min waya suka gaya min. Mamakin Yaya Shafa ya ƙaru. Ta kalle su, sannan ta kalle shi. Ta ce, kai ɗin ma ai dama da saninka, bakin ku ɗaya. Ka damu mutane da zariya daga Kaduna zuwa Kano. Ya bi ta da kallon mamaki da bakinsa a buɗe. Kafin ya magana Rabi da Baraka suka sake tuntsirewa da dariya. Ya harare su. Ya dubi ya Shafa ya ce, wallahi yayi ban sani ba. Sai jiya da suka kira ni. In ban da haka ai da ba zan dinga zuwa haka ba. Ta kalle shi ta taɓe baki. Allah dai ya shirye ku gaba ɗaya. Kafin su ce wani abu waya ta yi ƙara, ta duba. Mubarak ya ci gaba da hararsu. Su kuma sai dariya suke. Bayan ta amsa wayar ya Munzali ya ce mata gashi ya shigo. Ta ce masa ya shigo kawai. Da haka ya ajiye wayar ya rufe mota ya shigo ciki. Kafin ya ƙarasa sallamar da ya fara ya hango fuskar Rabi. A hankali ya ƙarasa ya zauna yana bin sa da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ya dubi ya Shafa ya ce, Shafa, a ina kuka samu ta? Ka san duk wannan tashin hankalin tana gidan Baraka, hankalin su kwance, amma suka hana mu bacci? Da mamaki ya dubi Baraka ya ce, Baraka, wani irin rashin hankali ne kuka aikata haka? Ku biyu a rasa wanda zai sa wani a hanya? Mubarak ya ce, ni ma haka na ce. Ya Shafa ta harare shi, sannan ta dubi Munzali tana nuna Mubarak ɗin, ta ce shi ma har da shi duk bakinsu ɗaya. Ya gyara zama, ya dubi Mubarak ɗin, kana ya ce, ah, yanzu kai sai ka biyo mata? Gaba ɗaya kun samu a tashin hankali? Ya juya ga Rabi, kin bar yaranki a cikin tashin hankali, babu inda ba mu ci gita neman ki ba. Mubarak ya ce, wallahi yayi ban sani ba, ni ma sai jiya suka sanar da ni. To da na ga za mu haɗu a nan, shi yasa ban ma gaya maka ba. Ya harare shi, za ka aikata, ai da kai da su dukkan waja ce. Ya sake duba Rabi, yanzu ke da aurenki fa, kika tafi har jiga ba tare da izinin mijinki ba. Gaba ɗaya kika ɗaga mana hankali kwana kusan 40. Ko sakin ki ai waje na ya kamata a ce kin zo, balle da igiyar aurensa a kanki. Sai kawai kika wuce wajen ƙannanki, su ne za su ɓoye ki? Har kika bar mu a tashin hankali haka? Mubarak ya ce, yaya wallahi babu ni fa. Ya juyo yana nuna shi da yatsa. Ka san Allah Mubarak, zan iya make ka idan baka yi min shiru ba. Ya gyara zama yana ɓata rai. Shi kuma ya mai da dubansa ga Rabi da Baraka waɗanda suke zaune akan kafet sun sunkuya da kai ƙasa. To yanzu me kuka dawo yi? Ta ɓata rai. Na ji rasuwar baffa ne, shine na zo na masa gaisuwa. Ya dubi Shafa ya ce, kin ji? Wai amsa take bani. Ya mai da dubansa ga Rabin. Ya ce, to wace gaisuwar baffa zaki je? Mutumin da kika sa ya dinga kuka da hawaye saboda an ce kin ɓata. Ya sa Usman ɗin a gaba da faɗa da koke-koken dole sai an nemo ki. Baraka ta ce, yaya dan Allah ka yi haƙuri. Ya juya ya dubi Barakan, zai magana Rabi cikin murya kuka ta ce, yaya da azumi fa. Da azumi a bakinmu ya ce na fice masa daga gida. A gaban su Khalifa. Kuma ya tsaya yana jira sai na fita yanzu yanzu. Sai da ya tabbatar na fita sannan ya fita. Ai da yana so na zo gidanka, sai ya kawo ni ko kuma ya maka waya, ya ce ka zo ka ɗauke ni. Amma ko girman ka bai gani ba ya kore ni. Ya gyara zama ya ce, Allah ya sawaƙe. To yanzu yaran da Usman ɗin sun san kin zo? Baraka ta ce, a'a, babu wanda ya sani, ai zuwan mu kenan. Ya dubi Shafa ce, ai kuwa ba za ta je gaisuwan nan ba, tun da gaba ɗaya yaranta suna wajen. Dan baba ƙarami ma jiya da daddare iso, kin ga kuwa duk suna can. Suna ganin ta za su hargitse wajen ana zaman makoki. Ta zauna a nan, mu je mu yi gaisuwan mu dawo, sai mu saurari abin da Usman ɗin zai zo da shi. Baraka ta ce, to amma kuwa yaya, in dai yana so ta koma sai ya yi biko, kuma sai ka ja masa kunne. Ya kalli Shafa sannan ya kalli Barakan da mamaki. Ya ce, Baraka, wai ke yaushe ne bakinki zai mutu? Ta sunkuya da kai ta bar shi da mamaki. Suka ɗan yi shiru. Yaya Shafa ta janyo farantin ta zuba yaya Munzali ruwa. Ta miƙa masa tana faɗin, bismillah yaya, sha ruwa, sai mu je mu gaisuwa. Don ka gani 12 zan je aiki. Haka ne. Nan suka sha ruwa da lemo, sannan suka taso suka fito. Aka bar Rabi ita da Zara a nan, suka shiga motar Munzali suka kama hanya. Tunda suka tsaye da motar Ahmad ya hango su, da yake shi da Baba da su Tijjani a rumfar waje suka zauna. Da haka ya taso ya tare su, ya raka su wajen su Abba su da suke zaune a rumfar da take farfajiyar gidan. Bayan sun fito daga mota Auta ya hango Baraka da Anti Shafa, da haka ya taso shi ma, bayan ya gaida su Baba Mubarak, ya matsa gaida su Anti Shafa. Ya matso kusa da Baraka, ta sa hannu aka faɗasa kamar wasu ƙawaye. Sannan ta yi masa gaisuwa. Bayan ya amsa ta raɗa mashi a kunne, idan ka ga mun fito za mu tafi, ka zo zan gaya maka wata magana.
Ya ce to. Ahmad ya raka siya Munzali har wajen su Abba, shi kuma Auta ya shige da siya ya Shafa wajen Baba Yalwa. Nan suka yi mata gaisuwa, suka yi wa Amina ‘'ya'yanta gaisuwa, suka nemi waje suka zauna. Suna kallon Sauda tana kallon su ta ƙi kula su, sai wani kawar da kai take tana muzurai. Yaya Shafa da ta kula da haka, ta matsa kusa da ita ta yi mata gaisuwa, ta amsa a daƙile. Sai da suka ɗauki kusan awa ɗaya a gidan, sannan suka taso za su tafi. Suka tsuguna gaban Baba Yalwa suna sake mata gaisuwa da sallama. Baraka ta ɗauko kuɗi a jakarta ta ajiye mata. Rabi ce ta bata ₦2,000 a cikin raguwar kuɗinta ta ce ta ba baban sadaka. Ita kuma ta ƙara 8,000 a kai, ya zama 10,000. Da suna mota ta fito da kuɗin tana ƙirgawa. Ita kuma ya Shafa da ta ji ta ƙara 5,000, da haka 15,000 ta aje mata. Suka fito suka sake yi wa Abba sallama, yayin da su Mubarak suka taso. Ahmad da Baba suna yi musu rakiya, suka nufi mota. Har sun kusa shiga, Auta ya sheko da gudu ya tsaya kusa da Baraka, ya ce, "Anti, baki gaya min ba." Kawo kunnanka. Ya matso ta kama kunnensa ta ce, "Mominka tana gidan Yaya Shafa." Ya fusge kunnen shi ya dube ta. Zai yi magana ta sa hannu ta toshe masa baki alamar ya shiru. Ya kasa yin shirin ya ce, "Allah anti!" Allah! Suka ƙarasa shiga motar, yaya Munzali ya ja suka tafi. Da sauri ya ƙaraso ya faɗa jikin Baba suka bi shi da kallon mamaki. Ya ce, "Yaya Baba, Anti Baraka ta ce min an ga momi tana gidan Yaya Shafa." Duka suka yi ɗib, sai kuma Ahmad ya ce, "Kai, wannan wani irin wasa ne?" Wallahi ya Ahmad da gaske ne. Ji suka yi kamar sa kurma ihu, yayin da Auta yake ta ƙyalƙyala dariya. Baba ne ya kama hannun shi ya ce, "Kai, mutuwa fa aka yi, me yasa kake dariya haka?" Sai ya ɗan sha kunu, amma ya kasa nutsuwa. Ya juya zai ruga da gudu, Ahmad ya riƙe shi. Wai ina za ka? Ya Ahmad zan gaya wa ya zo mu je mu gani. Baba ya sauri ya ce, "Kai, rabu da shi, yana kusa da su Abba. Ka tsaya a nan, zan turo maka Salim ku tafi da motata. Idan kun same ta ku yo min waya." Ahmad ya ce, "Turo Salim ɗin, ni ma ai da ni za a je." A'a, ka kuma a ga muna ficewa ana zaman makoki. Ai sai dai ai mana uzuri. To ni bari na koma, mu yi waya, in ya so sai mu taho da Madu. Yana shiga ya turo Salim. Bai gaya masa komai ba, kawai ce masa ya je waje Ahmad yana neman sa. Yana tashi Khalifa ma ya biyo bayan shi. Da haka gaba ɗayansu da Ahmad, Salim, Khalifa da Auta suka tafi. Dogudun da Ahmad yake gani suke kamar baya sauri. Sun yi tsit babu mai magana. Dan gani suke kamar idan suna surutu za su hana motar sauri. Su Baraka suna isa ƙofar gidan, yaya Munzali ya sauke su, ya wuce. Dan tun suna hanya ake masa waya yana da baki a gidan gona. Ya tafi da tunanin ai Rabi ta dawo, dan gidan Shafa za ta zauna, su ji mai Usman ɗin zai zo da shi. Shi ma Mubarak ko shiga bai ba, ya yi masa sallama ya kama hanyar Kaduna. Sai na shiga cikin gidan ya Shafa ta sa kayanta na nurse ta ce musu za ta je asibiti. Sai 2 rana za ta dawo, don dama 8 zuwa 2 ne da ita. Samu ta aka riƙe mata, yanzu har 1 ta yi, za ta je ta gani sai ta dawo. Nan ta fice ta bar Momi da Baraka a falanta suna ta hirarrakinsu da yaranta ƙanana. Fatiya mai shekara 18 da ƙanwata Amira da suka dawo daga tafis bayan fitarsu. Suna nan zaune Auta ya shigo da gudu yana sallama. Momi tana zaune akan kafet, sai da ya zo gabanta kamar zai faɗa kanta sannan ya tsuguna. Suna haɗa ido hawaye ya fara bin fuskarsa. Ya sa tafin hannunsa zai goge, ta buɗe masa hannayenta ya faɗa jikinta ya sa kuka har da shashsheka. Khalifa da Salim ne suka shigo, kowa yana ƙoƙarin ya fara shiga. Su ma nan suka zube a gabanta. Ta share ƙwallo da ke idanta, ta saki Auta. Khalifa ya ƙura mata ido. Ta sa hannu ta lakace masa hanci. Ya yi dariya, ya ce, "Momi muna ta neman ki." Ita ma murmushi take, ta ce, "Ba gani ba." Baraka ce ta yi wa Zara da Sufatiya alama, suka tashi suka shige ɗakin Sufatiyan suka bar su su kaɗai. Ahmad ya zagaya gefenta, ta miƙa hannu ta kama hannunsa ta ce, "Ahmadu." Ya dube ta yana murmushi. Ya ce, "Momi duk mun zata fa sace ki akai. Ina gidan Baraka." Salim ya ce, "Amma waya ki kullum a kashe?" Kafin ta bashi amsa ya ce, "Kuma Anti Barakan ta ce mana wai ita ma bata san inda kike ba." Ku tsaya mana na amsa muku tambayoyin naku ɗaya bayan ɗaya. Suka yi dariya gaba ɗaya. Salim ya ce, "To mun tsaya Momi. Gidan Baraka na tafi. Ni ce na ce mata kada ta faɗa wa kowa ina can. Don ko siya ya Shafa ma sai yau suka san inda nake." Auta ya ce, "Amma ta zo har ta kawo min chocolate tana taya mu kuka." Eh, yadda kuke yi min kai da Khalifa, ku yi laifi ku haɗa baki ku ce ba haka ba ne, ni ma haka muka yi muku da ƙanwata. Suka sa dariya gaba ɗaya. Ahmad ya ce, "Amma kuwa mun sha wahala Momi." Ta yi dariya ta ce, "Allah ya sa ka fara ne." Suka sake tuntsirewa da dariya. Ina babana da Muhammadu?
Ahmad ya ce, "Au, ai kuwa bari na kirawo su." Nan da nan ya kira Madu, yana ɗaga ya ce, "Fita daga cikin mutane mu yi magana." Sai da ya fita ya ɗan yi nisa da rumfa, sannan ya ce, "Na fito. Momi ta dawo, ga mu da ita a gidan Anti Shafa." Saura kaɗan ya sa ihu, ya daure ya ce, "Mugaye, shi ne kuka sulale ba ku gaya mun ba?" Ya katse wayar ba tare da ya ji me za su ce ba. Yana juyowa zai dawo, ya ga Baba Ƙarami ya biyo shi. Suna haɗa ido suka tuntsire da dariyar jin daɗi. Ya ce, "Au, sun gaya maka kenan?" Ya fara lalaban mukullin mota a aljihunsa yana faɗin, "Mu tafi mu gani." Baba ya ce, "Gara dai mu gaya a Abba. Ka yi masa waya kawai ka ce masa ni na tafi, don idan ya san ina nan zai tsaye da ni. Yanzu mutanen shi za su zo daga kasuwa." Da haka Baba Ƙarami ne ya kira Abban bayan ya ɗauka ya ce, "Ya aka yi Baba? Ina kuke ne kai da ƙannanka?" "Abba, an ga Momi tana gidan Anti Shafa. Su Ahmad suna can, ni ma yanzu zan wuce." Sai da zuciyar shi ta tsallake bugu ɗaya, ya dubi mutanen da ke gefen shi, sannan ya tuna inda yake. Ya ɗan yi gyaran murya ce, "Masha Allah. To ku je, ni ma insha Allahu in muka sallami baƙi zan taho. Alhamdulillah." Saka ajiye waya. Ya dubi Aliko wanda yake kusa da shi yana sauraron sa. Ya ji hamdalar da yake. Ya ce, "Momin su Baba ce, tana gidan yayarta Shafa da suka zo ɗazu." Ya dube shi da murna ya ce, "Alhamdulillah, dama Baffa ya ce za a ganta, babu rabon su gana." Suka matse kwalla suna murmushi. Aliko ya dubi Abba ya ce, "Ba za ka je yanzu ba? Mutanenmu za su zo mana gaisuwa daga kasuwa. Gashi ana ta zuwa ma. Zuwa la'asar idan aka ragu sai na je, tunda dai yanzu tana gidan Shafa." Nan ya zauna suka ci gaba da karɓar baƙi. Ko ma ina ta ɓuya, ya san tunda yanzu ta zo, to nan gidan Shafan za ta zauna. Yanda yaran suke murna kuma ya nuna masa cewa lafiya take. Duk da bai san inda aka ganta ba, amma ‘yan uwan nata yake zargi da ɓoye ta. Kuma koma dai menene, yau insha Allahu gidan Sarabi za ta kwana. Tana nan zaune Baba Ƙarami da Madu suka shigo, su ma nan gabanta suka zube. Baba Ƙarami ne ya fara magana. "Momi, ina wuni?" "Lafiya ƙalau, ya haƙurinmu?" Bayan amsa gaisuwar ta dubi Madu, ta ce, "Kai kuma fa da kake ta wani muzurai haka?" Ya yi dariya, "Momi, Anti Baraka ce ta ɓoye ki ko?" Baba Ƙarami ya ce, "Ko gaisuwa sai tambaya?" Momi ta yi dariya. "Ita ce, akwai magana ne?" "A'a wallahi Momi, ta yi min daidai, godiya ma nake so na sake mata." Ta jinjina kai, "Allah shirye ka kai dai." Nan suka zauna suka yi ta hirarrakin su. Jimawa kaɗan su Baraka suka fito, aka yi ta hayaniya ana raha. Haka zubo abincin rana da suka ci, suka yi sallah azahar. Haka har ya Shafa ta zo ta same su, aka ci gaba da hira. Sai da aka kiran sallar la'asar sannan Momi ta ce ya kamata su koma gidan makokin, ko dan suwa Baba Aliko kara. Nan da nan suka fara shirin tafiya. Auta ya dube ta ce, "Momi, ba za mu tafi gida ba?" Ta yi dariya, ta ce, "To ai mai gidan cewa yana fita. Bai zo ya ce na koma ba." Bai sun kuya da kai, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Haka ne. Kar ku damu, ai yanzu kun san inda nake. Bari na baku lambata, ma yi waya in anjima." Zara tana ɗaki wajen su Fatiya, da haka Momi ta kwala mata kira. Ta fito ta ce, "Inna gani, ki kawo min wayata na ba su lambar, ko ki gaya musu." Madu ya ce, "Momi, wai ke ce inna?" Ta yi dariya, ta ce, "To an gaya maka kowa bature ne irin ka?" Zara ta ƙaraso kusa da ita ta zauna, ta kwanta da kanta a kafaɗan Momi ta ce, "Gaya masa dai inna, mu Fulani ne." Kafin Momi ta ce wani abu ya bushe da dariya, ya ce, "Shi yasa Hausar ma kuke yin ta da Fulatanci." Suka sake kwashewa da dariya gaba ɗaya, ita kuma ta ƙara shan kunu. A nan Fatiya da ta zo wuce ta dube su ta ce, "In dai yaya Madu ne, in kika biye masa yanzu nan zai manna miki hauka. Ki bar shi kawai, malejinsa muke yi." Suka sake dariya. Baba Ƙarami ya miƙa mata waya yana faɗin, "Rabu da shi kin ji, samun lambar a nan." Ta karɓo ya ta saka masa lambar ta miƙa masa. Ta ce, "Ina za ka sa mata ba Momi ba?" Ya karɓa yana murmushi ya ce, "An gama. Ai daga yau ma mu ma mun koma inna." Khalifa ya ce, "Ikon Allah, muna zaune an ƙwace mana uwa har an canza mata suna." Momi ta lakace masa hanci, "Kuma an fi ku matsayi ba?" Kafin su amsa ta dubi Baba, ta ce, "Kaga wannan surutun? Ba ƙarewa zai ba. Ku tashi ku koma, kar su tashi ba ku isa ba." Suka yi sallama suka shiga mota suka koma gidan makokin. Suna fita Baraka ta miƙe, ta ce, "Mu ma ai sai mu kama hanya kar mu dare." Rabi ta miƙe ta fara neman mayafinta. Yaya Shafa ta dube ta ta ce, "Ban gane ba. Wai Jigawan zaki koma?" Ta matsa kusa da ita sannan ta bata amsa. "Can zan koma yaya." Ta kalle ta suka haɗa ido, ta sunkuya da kanta. Shafa ta ce, "Na zata kun zo shi kenan, ba sai mu zaman mu a nan ba?" "Zan dawo nan ɗin ma yaya, amma sai na ƙara kwana 2 tukunna, sai mun ga abin da hali zai yi." Sai ka sake haɗa ido, ta ce, "Kar ki dami yaya.
Ai kuma yanzu kun san inda nake, ga kuma lambar wayata nan, ko da wani lokaci za ku iya kira na. Bata ce komai ba, ta dubi Baraka, kamar wadda take neman tabbacin abin da Rabin ta faɗa. Ta kaɗa mata kai alamar haka ne. Da matso ta ce, karki dami ya Shafa, Allah ba za mu sake yin komai ba, sai mun yi magana da ke. Rabi ta ce, kin ga sai ranar 7 ma zan dawo ne wa Baba Yalwa gaisuwa. To Allah ya kyauta. To don Allah dai ki gaya wa ya Munzali. Suka yi mata sallama, ba don taso ba suka kama hanya. Sunan wani labari da muke karantawa wai abin da kai. Hausa suka ce shi za a maka. Lallai kuwa, dan yanzu ne Abba za ka girbi abin da ka shuka momi. Ga dukkan alamu yanzu wasan ya fara kyau. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.